الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Juma'a, yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 15 ga watan huɗu shekara ta 2022. Wannan shine darasinmu na 14 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa, Kaduna. Fatanmu Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fahimta da shi da kuma aiki da shi. Allah ta'ala ka kuɓutar da mu daga fitintunu na jiya da yau, na duniya kuma da na lahira baki ɗaya. Mun tsaya a aya ta 106, 107 afwan, za mu tashi 108, amma zan so a maimaita ta 107 saboda ya zamto mahaɗa ga ayar da za mu ɗauka a gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan shafe wasu ayoyi ta fuska hukunce-hukunce ko karatu kamar yadda muka yi magana a jiya, sai yake faɗi ga Yahudawa da Nasara da kuma mu kanmu waɗanda za su kasance masu tsaurin kai. Ya ce, alam ta'lam, ashe baka sani ba, annallaha lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa dukansu na Allah ne, wa malakum, kuma ba ku da wani, min dunillahi, kuma bayan Allah, min waliyin, wanda yake majibinci a gare ku, wala nasir, kuma ba ku san cewa ba ku da wani mataimaki idan ba Allah ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wannan ni'ima da ya ma bayi idan sun bi shi, sai yake cewa am turiduna an tas'alu rasulakum, yanzu kuma mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ku al'umma musulmi kuna so ne ku tambayi annabinku manzan da muka aiko muku, kama su ila Musa min qabl, kama yadda aka tambayi Annabi Musa a da, yadda kuka ji mun wuce a baya. To ku sani, wa man yatabaddalil kufra bil iman, lallai duk wanda ya musanya kafirci da imani, yana ganin imani ya sake sa ya kibi ya zaɓi kafirci, faqad dalla sawa'a sabil, to tabbas ya kauce ya karkace daga hanya wanda take tsaka-tsakiya madaidaiciya, wanda shine musulunci. Idan mun kalli wannan ayan, malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai su yawaita tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wasu abubuwa kafin su kasance. Kuma ko a yanzu haka abin yake. Wani abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, Allah ya yi muku shiru ba dan mantuwa ba sai dan rahama a gare ku. To wasu suna da matsawa wurin tambaya har sai sun jangwalo abin da za su kasa aiki da shi. Shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki ya hana asalin wato sahabbai su rinka yawaita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan wasu abubuwa ba na hukunce-hukunce na ibada wanda suke ciki ba, akan wani abu wanda bai faru ba su rinka tambaya inda zai faru to ya za a yi, to ka bari ya faru mana. Kamar mutan da zai ce maka ne, wai yanzu idan babu wuta babu aljanna za ka bauta ma Allah? Akwai masu wannan aƙidan, suna nan da yawa, za ku iya cin karo da su, musamman daga cikin sufaye.
Za su tambaye ka wai yanzu in ba wuta ba aljanna za ka bauta ma Allah ko ba za ka bauta mishi ba? Amsan ita ce ka jira sai an ce ba wuta ba aljanna sai ka zo in baka amsa. Amma yanzu tunda akwai aljanna to bar mu mu aikin aljanna, tunda akwai wuta ƙyale mu mu nemi tsari daga azaban wuta. To sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam an samu irin wannan sahabin da ke yawaita tambaya akan wai yanzu da mutum zai tar da iyalin shi da wata, zai shiru ne bakin ciki ya kashe shi, ko zai kashe shi ne kuma ku kashe shi? Kun ga wannan bai riga ya faru ba. Tarihi ya nuna matsawa da tambaya yasa sai da aka jarabe shi da wannan kafin ya mutu. To shi yasa Allah ta'ala a nan yake cewa kuma za ku matsa da tambaya ne kaman yanda aka matsa ma Annabi Musa. Wannan kuma yana hani ne ga sahabbai, kamar faɗin Allah maɗaukin sarki cikin suratul Ma'ida da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku rinka tambaya akan wasu abubuwa da aka ɓoye muku su aka yi shiru. La tas'alu an ashiya'a, kar ku rinka tambaya game da wasu abubuwa. In kuka matsa da tambayan nan, tubda lakum, za a bayyana muku hukuncinsa, kuma hukuncin tasu'ukum zai bakanta muku rai ƙwarai da gaske. Sanda za ku ji abin da kuka tambayan nan, to kar ku tambaya hina nazzalul Qur'an, sanda ake saukar da Alqur'ani. Ai abin nufi shine in kuka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci na dalla dalla, to hukuncin nan fa zai sauka kuma za a yi muku bayanin sa. Don haka nan kada ku kasance masu tambaya akan wannan. Idan mutum ya matsa da tambaya aka saukar da hukunci, hukuncin da ya zo ya shafi kowa da kowa, sai ya zamto kamar ya zalunci sauran al'umma. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zamal muslimina fil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam tuharram fatuharrimu min ajli mas'alatihi. Wanda yafi kowa zalunci ga musulmai, wanda ya zalunci 'yan uwansa musulmai, babu wanda ya girman zaluncin mutumin da ya matsa da tambaya akan wani abun da ba a haramta ba, sai Allah ya saukar da aya sai ya haramta wannan abun sanadiyyar tambayan da ya yi. Kun ga ya hana ma mutane cin moriyan abin da Allah ta'ala ya halasta musu. Sannan ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mutane abubuwa guda uku. Yana daga cikin tarbiyyan da ake so ki ɗauka a musulunci, ki nisanci abubuwa guda uku. Na farkonsu shine ƙila wa ƙal, an ce an ce, sunan wani shiryawa a gidan rediyo, an ce ka ce ko, kaga da akan zato ake tafiya kenan. Ai wance kaza ne, wa ya faɗa miki? Wallahi a group kaza na gani, sufa a Katsina ya faru, yan Katsina ce a Maiduguri suka ji. To wannan ƙila wa ƙal, ka je an ce ne, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Mughira ya ce na hane ku da yin wannan, dan zai cinye muku ladan ku ranar alkiyama. Wanda ka ce an ce ɗin nan, to lallai kam za a wayi gari a zo ladanka da shi za a biya shi idan bai tabbata ba abin da ka faɗa. Sannan na biyu ce wa ida'atil mal, da tozarta dukiya. Tozarta dukiya, idan kana da wadata ba a baka daman kai almubazzaranci ba. Idan kaga ka wadatu, to Allah na nufin ka wadatar da waninka ne. Wannan shine hikiman wajabta zakka a cikin al'umma. Allah ta'ala yana nufin ka tsarkake dukiyarka. Zakka tsarki ne na dukiya, sannan kuma fitar da sadaka ka bayar bayan zakka, wannan abu ne da yake kusanta ka zuwa ga mahaliccinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya san sama ba za ta yi ruwan zinariya ba, sai ya haramta mana tozarta dukiya. In kaga ka samu, ba na nufin kai facaka ba ne. Ki sai agogo na miliyan kaza, ko ɗaura shi baki iya ki fita, kuma ki mutu a saida a raba shi gado, to me kika mora kenan? Ina fata mun fahimci wannan. To kar ku tozarta dukiya, ko mun wadatar ka, kar kai almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Sai dai in ko mutum na so ya abota da shaidan ne, to sai ya aiki da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu na uku da ya hana muminai su rinka yi shine kathratu su'al, yawan tambaya. Yawan tambaya game da abin da yake na keke da keke, ba na hukuncin addini ba. Abin da ya ɓace maka addini baka gane ba, Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suke ma'abota sani idan ku ba ku sani ba. Amma tambaya ta ƙure shine aka hana. Sannan hadisi ya zo a cikin Sahihi Muslim.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku fa ƙyale ni akan abin da kuka ga na ƙyale ku ne muku shiru, ni ma ku ƙyale ni akan sa. In kuka ga kun yi abu ne shiru, akwai sunna dama iqrariya ko sunna da idan aka yi a gaba annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru, to wannan yana nuna cewa wannan abun ba laifi ba ne, saboda da laifi ne ba a taɓa yin laifi a gabansa ya yi shiru bai gyara ba. To shine yake cewa ku ƙyale ni akan abin da kuka ga na ƙyale ku, ban ce muku komai ba. In za ku yi, ku yi. Musamman abin da ya shafi duniya, annabi sallallahu alaihi wasallam bai damuwa da ita, bai sa ta a matsayin wani abu na a zo a gani. Lokacin da ya hijira ya zo garin Madina, ya tarar da mutanen Madina suna yin kilili, auren dabino. Shine a tsaga wani dabino a sa wani a ciki ya zamto hybrid, an samu manyan 'ya'ya masu kyau. Da ya gani sai ya ce ni ko ina ga wannan ba zai amfane ku da komai ba. Sahabbai na jin haka, duk da sun san abin da yake haifarwa na 'ya'yan yabanya, kawai sai suka daina. Lokacin girban dabino ya yi, kasuwanni kawai sai ba dabino, sai yaƙunannin dabino waɗanda ba masu kyau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wai me ya faru babu dabinai masu kyau kuma a garin Madina? Har yanzu in ka je wannan albarkan yana nan a Madina. Shi yasa in dai ka je Saudiya ka san zaka sai dabino, to je ka Uhudu ko wani wuri a Madina ka siya. Dan ka tafi Maka ba za ka taɓa ganin dabino mai kyau irin na Madina ba. Za ka ga varieties iri daban-daban. Shine ya ce musu to me ya faru? Suka ce ai wannan auren dabinan da muke yi ka hana mu shi ya haifar da rashin dabino, aka samu kamfa na dabino a wannan shekara. Sai ce ku je ku ci gaba da auren dabinan ku, antum a'lamu bi umuri duniyakum, ko kuka fi sanin duniyan ku, ku je ku yi ta tayi, ni wahayi aka sanar da ni. To shi yasa a nan yake cewa ku ƙyale ni akan abin da kuka ga na ƙyale ku, domin abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku shine yawan tambayansu da kuma saba mu annabawa da suke yi. Yace fa idza amartukum bi amrin, idan kuka ji na umurci ku da wani umarni ku aikata, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo da shi gwargwadon yadda za ku iya. Fa inna haitukum an shay'in, in kuma kuka ji na hana ku akan wani abu, fajtanibuhu, to ku nisance shi gaba ɗaya, babu alkhairi a cikinsa. Shine ma'anan wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da abu ku riƙa, abin da ya hane ku kuma ku bari. Wannan maganan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu na wannan hadisi ya faru ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labarin Allah ya wajabta musu aikin haji. Da aya ta sauka cewa an wajabta aikin haji ga musulmi, sai sahabbai suka fara tambaya. Wani mutum ya miƙe ya ce a kullu amin ya Rasulallah, manzo Allah duk shekara ne dole mu je haji? Fasakata anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shiru bai kula shi ba. Ka gansa da kakale ko? Ma'ana su sahabbai kakalansu na imani ne, so suke duk shekara su tafi. Kuma baka kumanta akan jaki ko a ƙasa suke wannan tafiya, ba jirgi suke hawa a awa 4 ba, tafiya ce mai hatsari da namomin daji da zafin rana da talauci. Ya ce a duk shekara ne? Manzo Allah sallallahu alaihi ya shiru thalathan, har sai da ya tambaya sau uku. Manzo Allah sallallahu alaihi yana masa shiru sau uku. Me yake nufi? Kai shiru mana haka nan, tunda dai na faɗa ka tsaya ma kai sau ɗayan tukuna mana. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji ya matsa har sau uku sai ce la, a'a, ba duk shekara ba ne. Walau qultu na'am, kuma da ka tambaye ni sau ukun nan kaga ina shiru, da na ce maka eh duk shekara ne, lawajabat, wallahi da Allah ya ce to duk shekara dole ka tafi haji, ko zaka mutu ko kai rai. Duk musulmi sai ya taka ya tafi, da kuɗi ko ba kuɗi sai ka kama hanya. Ba za a samu wani istata'ta ilaihi sabila ba kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce walau wajabat, kuma da Allah ya wajabta muku duk shekara, lamastata'tum, wallahi da ba ku samu iko ba, ba za ku iya ba. Thumma qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ku fa ƙyale ni akan duk abin da kuka ji na yi magana to ku yi shiru, in ba haka ba yawan tambaya shi ya halaka waɗanda suka gabace ku. Wannan yasa Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu yi tambaya akan wani abu. Wannan hanin da ya mana, ya ce to sai ya sa mu kuma sahabbai sai muke tsananin sha'awan Allah ya sa wani balaraban ƙauye mai hankali ya zo ya tambaya, saboda su suna ahlil badiya, suna ƙauyukansu na gefen gari, ba su san an hana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ba. To in suka zo kun ga ayan su ba za ta hau kansu ba, su ba su yi laifi ba saboda ba su da ilimi.
Allah bai kama mutum da laifin da ya yi a rashin sani lokacin da yake kan neman sani ɗin. Shi yasa su mutanen ƙauye in suka zo suka kwaɓa ta, sai ya zamto daidai suka yi. A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da laifi, ba kaman waɗanda suke tare da shi ba. Misali guda biyu. Wani balaraban ƙauye ya shigo tun daga bayan masallaci yana ɗaga murya yana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san mun karanta ayar da ake cewa duk wanda ya ɗaga muryarsa kanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyukansa za su lalace. To in ya ɗaga murya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga masa murya fiye da tasa saboda kada aikin shi ya lalace. In yayi magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rahama shi kuma ya ɗaga tasa muryar ta fita shi. Yana ta matsowa, jama'a na hana shi, kai an hana haka. Yana zuwa sai ya ce, kai, mutum na son mutum bai gan shi ba, yana kiran shi ku hana shi. Ce wallahi sai na kira shi. Ya zo har gabansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya sai da haƙoransa suka bayyana, ya rungume shi ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan ƙaunar da kake mun duk da ƙauyancinka da gidajencinka, ni ma ina ƙaunarka kuma muna tare a aljanna. To wannan shine abin da ya faru. Sannan sai ya samu wuri a gaba ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki da shi, murna da zuwansa. Kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lallaba shi, ya tarairaye shi, dan ya san bai sani ba. Ya san Abubakar ko Umar ko Khalid ko Uthman ko Ali radiyallahu anil jami' ba wanda zai masa wannan daga cikinsu. To haka nan lokacin da ya ga Huzaifa ya ɗaura laya, Huzaifa bin al-Yaman, sai ya kama layan ya fizge ta, ya ce in ziha, cire wannan ka yadda ita, fa innaha la tuzidaka illa wahna. Babu abin da layan nan zai ƙara maka sai rauni na imani, rauni na tawakkali, rauni na dogaro ga Allah. Cire, ga Allah ake dogaro ba da laya ba. To kun ga wannan da yake ɗan gari ne ya saba, sai aka yi mai hukunci irin na wanda yake yana da ilimi sananne. Wancan da yake baƙo ne bai sani ba, sai aka lallaɓe shi kamar wancan da ya fi tsari a masallaci da muka faɗa a wancan mako ɗin. To sai Anas ɗan Malik ya ce muna sha'awar mu ga wani mutum ya zo balaraban ƙauye amma ya zamto mai hankali, saboda akwai mahaukata cikinsu. Kuma wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, kai, dukiyan nan da ka taskace in ba kaza kaza bane ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda dukiya za ka yi mun haka? To zauna. Aka yi ta bashi dukiyan tunda ita ce ta tsole masa ido. Wannan abu na farko kenan. To amma irin wanda Anas dan Malik ke nufi a nan shine kaman misalin balaraban ƙauyen da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zan maka tambaya amma fa za ka yi haƙuri da tambaya na. Balaraban ƙauye, mutumin ƙauye, shi da kanshi har yi hankalin cewa za ka yi haƙuri da tambayan shi, kai ka san za ka ji kwaɓa. Ya ce zan tambaye ka amma fa zan matsa maka kuma za ka yi haƙuri. Sai ce babu komai, tambaya. Dama tun yana ƙarami an tsaga zuciyarsa, an cire duk wani abu da zai iya ƙure shi ya sa masa damuwa ko kunci. Shi ne ya ce tambayansa ta farko, da yake shi mai hankali ne, ya ce da shi Allahu arsalak, dan Allah tsakaninka da Allah, Allah ne aiko ka? Aiko wannan an ji tambaya. Allah ya aiko ka, ma'ana ba mulki kake nema ba, ba so kake ka shugabance mu ba, kawai ka tara jama'a. Ya ce Allahu arsalani, na rantse maka da Allah, Allah ne ya aiko ni. Ya kaɗa kai ɗaya kenan. Dama ya ce zai tsananta. Ya ƙara tambayin shi, tsakaninka da Allah salloli biyar ɗin da muke, Allah ne ya ce mu yi? Ba wahala kake ba mu ba? Ya ce na rantse da Allah, Allah ne ya ce ku yi. Yi mai tambaya akan zakka, ya ce Allah ne ce in karɓa daga masu kuɗinku in ba talakawa, ba ni ke ci ba. Da wannan fahimta ya sa Malam Abubakar Mahmud Gumi ma shi baya cin zakka, baya cin zakka har ya bar duniya. Ka bashi zakka, ko dai ya raba ma mutane ko kuma me ya sa a wani aikin da shi. Kai a baya ma Malam Abubakar Gumi ko masallaci bai da a gina da kuɗin zakka ba. Ku bincika za ku gani. Ya canza fatawar a iya ginawa, saboda wasu in kuna sauraron sa za ku ji karatuttukansa. Wani ya zo ya ce ala gafarta malam, an samu su azzalumai mugayen fajiran mutane. Kan ka ji wannan ayanzu ka ɗauka barayi ne da yan fashi. Malam Abubakar Gumi ya ce me sun kai? Ya ce suna gina masallaci da kuɗin zakka. Da Allah ku ji wasu mutane kamar sahabbai. A zamanin Malam Abubakar Gumi fa su suna faɗa laifin waɗancan shine sun gina masallaci da kuɗin zakka.
Sai ce lokacin da na hana ku ku gina da kuɗin zakka, waƙa gina muku masallatayya? Sardauna ko? Aka ce. Ya ce to da na haramta lokacin Sardauna gwamnati ke gina masallatan. Ya ce shin yanzu Sardauna shina nan? Aka ce suna gwamnati na gina muku? Aka ce to ku tai ku gina da kuɗin zakkan da kun ka samu. Kun ji manya ɗiban fari. Allah ji kansu da rahama. To wannan shine yasa shi yana ganin datti ne na dukiya, dan me zai ci datti? Malam Bakar Mahmud Gumi, wannan kan muzakkarin imani gare shi. Don haka ku dan an ba ku kwa iya ci, ba laifi ba ne. Kada su ce na haramta musu. Allah ji kan malam da rahama. To Anas dan Malik ya ce suna sha'awa su ga an wani balaraban ƙauye ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wani abu wanda suke da ƙishin ruwan tambaya a kansa, don sun san Allah ya hana su, ba kuma zai yiwu su yi tambaya ba tunda Allah Maɗaukakin sarki ya hane su akan asalin wato akan haka ɗin. Allah ta'ala ya ce shin kuna so ne ku tambayi annabinku kamar yadda aka tambayi Annabi Musa a da a baya? Wannan sai zamto cewa Allah subhanahu ta'ala yana inkarin mutum ya rinka yawaita tambaya, alhalin yana sane da cewan wannan tambayan takan janyo abin da yake janyo kunci, kamar yadda muka faɗa game da mutum ya tambaya ya zamto cewan an ba da amsan abin da ya zamto shi ba zai iya ba, kamar yadda wancan ya tambaya game da aikin haji, ya ce da na amsa maka to da an wajabta aikin haji duk shekara, kun ga ko da an sha wahala. Allah ya ce wa man yatabaddal kufra bil iman, wanda ya musanya kafirci da imani, ai wannan mutum tabbas ya fita daga hanya wanda take madaidaiciya, ya koma hanya ta jahilci da bata. Dukkan mutumin da yake sha'awan wani abu na kafirci to yayi asara ta duniya da lahira, domin duk abin da zai hana mutum samun aljanna to lallai wannan abu ba abin da ya kamata musulmi ya alfahari da shi ba ne ko ya fatan ya same shi a gidan duniya, saboda dukkan alkhairi yana cikin imani, dukkan alkhairi yana cikin imani, dukkan rashin alkhairi yana wajen abin da ke da'a ne ga Allah da manzansa. Da a ce akwai abin da ya fi imani to da shi za a ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duniyanci ne burgewa to wallahi da sahabbai ne suka fi cancanta su zo a wannan zamanin su mori duniyan nan, saboda su ne waɗanda suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne ɗalibansa na farko, su ne mamunsa na sallah na farko, su ne waɗanda ya ce sami Allahu liman hamida suka ce rabbana walakal hamd, su ne waɗanda Allah ya tsarkake dukiyoyinsu, Allah ya yadda dukiyansu matsarkaka ne, ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Su ne Allah ya ce ai musu addu'a, wa salli alaihim, kai musu addu'a in sun rasu, kai musu addu'a in sun kuskure, ka roƙa musu gafara tun a nan gidan duniya. To wannan sahabban akwai wanda fa ya koma ga Allah gaba ɗaya abin da ya mallaka a duniya ɗan kaɗan ne. Daga cikinsu Mus'ab ɗan Umair. Mus'ab ɗan Umair sahabi ne wanda ya taso a cikin gata da jin daɗi da walwala, amma kafin ya mutu, ranan da ya rasu sai da aka wayi gari likkafanin ma da za a rufe shi bai wadace shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ganka matashi a cikin garin Makka, babu wani balaraban matashi da ya kai ka kyan gashi a cikin Makka. Mus'ab dan Umair in ya sa turare ya wuce ta wani layi na baya, da turaren shi ake gane ya fito ya wuce a bishi. Kafin ya musulunta, idan aka shirya irin fatinsu da suke na lokacin nan na watsewa da tsiya, to idan ya tura abokin shi ya je, to kun ci nasarar da sai kun zama abin ambato a gari, abokin shi kawai in ya zo wurin taron waɗannan tsiyatakun da suke yi. Ballantana a ce shi Mus'ab ɗin ne da kansa. Tun a lokacin bai taɓa sa tufafi ya maimaita irinsa ba, saboda mahaifiyarsa Allah ya bata abu biyu. Na farko, jaruma ce, tana da ƙarfi na yankan shakku, ko namiji ta tunkara ƙarshe sai ta kashe shi ko ta kai shi ƙasa. To zan haka sadauki namiji, ta mace menene sadauki, menene ta macen sadauki? Sadaukiya, ba sadaukiya, sadaukakkiya, oho dai ko kuka sani. To ta macen sadauki ce ita. Na'am, o macen ma sadauki ne, jaruma. To amma ba na Kannywood ba ko? Saboda haka jaruma ce ita, amma ba ta wani wood wood ɗin makamashin tsiya ba. Saboda haka ana tsoronta. Na biyu kuma tana da kamfanoni irin na lokacinsu, tana da dukiya mai tarin yawa, mazajen da ke aiki ƙarƙashinta suke cin abinci suna da yawa. Wannan yasa ɗanta ya zamto Gashi ga kamansa. Ya musulunta, ya ta shan wahala, suka kore shi, har aka zo tana dukan shi tana kai ba ɗana ba ne. Yana kwasan kayan shi yana kuka yana cewa zan bi manzan Allah, ke ma ba uwata ba ce. Haka suka rabu, tana kukan son shi yana kukan santa, amma ta zaɓi kafirci, ya zaɓi imani. Mus'ab wata rana Annabi sallallahu alaihi na koyar da sahabbai, ya shigo masallaci kawai aka ga Annabi sallallahu alaihi yana kwalla. Suna juya suka ga Mus'ab rigansa duk faci, duk duniyar ta tafi, amma ya ƙi sakin imani. Haka aka zo yaƙin Uhud, a nan ya mutuwar shahada. Mu taƙaice magana. Tuta shi ya riƙe tutan musulunci. Duk wanda aka ba tuta to an san babu haufi a kansa, kawai zai aikata abin da ba a tsammani. Wani kafiri ya zo ya mamaye shi, ya sare shi da takobi, ya tsinke masa hannu ɗaya. Mus'ab ɗan Umar ya sa ɗayan hannun ya riƙe tutan kuma ya ci gaba da yaƙi. Abin kuma da ya janyo aka yi masa haka shine, ya ce ina tsaye na ga kafirai sun ma Annabi sallallahu alaihi rina, sun nuface shi. Su kuma sahabbai da an zo yaƙi sukan zagaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda ko a mutu ko a rai, in kaga an taɓa shi to sai dai in sun ƙare gaba ɗayansu. Mus'ab ya ce da na ga wani irin ƙarfi da kafirai suka dannu, sai tunanina ta bani cewa wannan ƙarfin in suka tafi aka tabbas za su ji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su kashe shi. Ya ce ina riƙe da tutan, sai na janyo su hankalinsa ya dawo kaina su ƙyale Annabi. Ya ce ayan Ƙur'ani na ɗaga murya na karanta musu, wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam din da kuke ƙoƙarin ku kashe ba kowa ba ne face manzo, kafin shi an yi manzanni, ko kun kashe shi kun yi aikin banza. Afa in mata, kuna tsammanin dan ya mutu, au qataltum, ko an kashe shi, za mu koma kafirci ne? Sai suka fusata suka dawo kan shi domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira. Ku ji imani. Mu ko a yanzu addinin ma ya mutu ba damuwan mu ba. Shine wani ya zo ya sare mai hannu ɗaya ya riƙe da hagu. Suka tsara hannunsa na hagu sai rungume tutan da mudulmin hannunsa. To a nan ne sai azzalimin kafirin matsiyacin ya ja da baya, zo da mashi ya soka ma Mus'ab a ta bayansa, sai da ta shiga cikinsa sai ya karya mashin. Mus'ab bayan da iya, malaman tarihi da suka kawo suka ce jininsa da ke zuba a ƙasa, tutan ta faɗi, Mus'ab ya faɗi. Suka ce ga inda Annabi sallallahu alaihi ke tsaye can yana fuskanta, sai ya ɗauki fuskansa mai albarka sai ya kifa a cikin jinin. Suka ce ka ce kamar yana cewa ne ina jin kunya a gaban ido na a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taimake shi ba. To da aka gama yaƙi gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagayawa sai zo kan gawansa. Yana zuwa kan gawansa sai aka ga wahayi yana sauka. Sahabbai suka yi shiru su jira su ji wace aya ce wannan. Yana dawowa cikin hayyacinsa sallallahu alaihi wasallam, kawai sai suka ji yana karanta minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbu wa minhum man yantazir. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce kai ko a muminan akwai zarata injini ni Allah. Ya ce akwai mazaje na gaske sun gaskata alkawarin da suka yi ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo daidai nan gaban sai ya ce minhum Mus'ab bin Umair. Daga cikin masu gaskiyan imanin na akwai Mus'ab dan Umair. Wannan ayan daga cikin darajanta tana daga cikin ayoyin da suka sauka fiye da sau ɗaya a cikin Alkur'ani. Saukanta na farko akan Mus'ab dan Umair ta sauka. Allah ta'ala ya ce ba su kuma canza ba alkawarin nan sai da suka cika mun shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waigo ya kalli sa Abdurrahman bin Auf da sauran sahabban da ke raye, sai ya ce da su zuruhum, ku rinka kaima Uhudu, mutanen Uhudu ziyara. Ya ce ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ba wanda zai musu sallama sai Allah ya dawo musu da rayuwarsu sun amsa mishi sallama a cikin kabarinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka zama shaida ina tare da Mus'ab, Mus'ab na tare da ni har ranar alkiyama. Wannan shine darajar da ya samu. Aka ɗauko likkafani za a rufe shi da gwadon shi da ya rasu. In aka rufe kan shi, saurayi ne tsayayye giant, sai kafafuwansa su fito. In aka jawo sai kanshi ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jawo gwadon ku rufe kan, sauran kafan da ya fito ku sa ganyen magarya ku rufe min kafafuwansa. To wannan shine Mus'ab dan Umair. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kan gawan shi tun kan je kan gawan Hamza kawunsa ya je ya saurare shi. To amma a yau tambayan shine ina suke? Wallahi suna aljanna, suna jira ran da za su kwashi ta goma sha abin da suka yi. Don haka mu ma Allah ka ba mu ikon tsayuwa akan daidai da aiki da daidai, ka kuma sanya mu cikin bayanka da za ka yi marhama.
Saboda yanayin lokaci da yanayin gari, ina ga sai mu takaita da tafsiri a nan. A sa a baka ya fi a rataya. Ga alkawarin da ne muku ajiya. Mun magana akan ayati ibtalis sihir ko? Ayoyin da ake lalata sihiri da su. Mun yi bayanin abin da al'imam Ibn Kathir ya faɗa. Mun tuna? Kun ga duk tafsirin ayoyin da nake ba sa rubutu a ran ma sai yau da suka ji magani. Shi yasa an ka raba mata da addu'a an shiga uku. Ga guda suna da yawa, duk ayan da aka ɗauka Ƙur'ani malamai sun ce ana iya samun waraka daga gare ta, amma waɗannan su ne aka jaraba suke da tasiri fiye da wasu. Na farkon su shine karanta suratul Fatiha a cikin wannan ruwan magaryan da jiya muka yi magana. Karanta suratul Fatiha, saboda in ba ku manta ba a tafsirin bara mun karanta ana ce mata ar-ruqya ko waraka ce. Suratul Fatiha kanta waraka ce. To karanta suratul Fatiha. To masha Allah. Sai na biyu shine suratul Baqara aya ta 1 zuwa ta 5 zuwa hudan lil muttaqin, daga alif lam mim zuwa hudan lil muttaqin shine na biyu. Ku rubuta ko? Zan tafi da sauri kwa saurara audio. Na uku shine ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu ita ce aya ta 255. Za ka ci gaba da karanta har zuwa ta 258. An gane? Har zuwa ta 250, ƙarshen aya ta 258. Sannan ta huɗu ita ce wadda sanadiyar ta wannan magana ta shigo, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Ita ce aya ta 102 a cikin suratul Baqara. Na biyar shine wa auhayna ila Musa an alqi asak, suratul A'raf. Suratul A'raf aya ta 117 zuwa ta 122. Suratul A'raf aya ta 117 zuwa ta 122. Na shida shine surati Yunus, wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Surati Yunus aya ta 79 zuwa ta 81. Surati Yunus aya ta 79 zuwa da 81. Ta bakwai ita ce wa qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa. Suratu Taha aya ta 65 zuwa ta 69. Suratu Taha aya ta 65 zuwa ta 69. Na takwas shine suratul Ikhlas, qul huwallahu da mu'awwadhataini, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwa, falaqi da nasi. Na tara na kusa da ƙarshe kenan shine ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Yanzu na ita muka ita ce ayan mu ta gaba ko da za mu yi tafsiri a gobe insha Allah. Aya ta nawa ce? Shi yasa ma ban rubuta ba. Na'am. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab. Okay, wadda kathiran ne ta gaba ko? To aya ta nawa ne ma yawaddu? Na'am. Aya ta 105 suratul Baqara. Ta ƙarshe suratul Ali Imran, qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Waɗannan su ne ayatu ibtalis sihir, lalata sihiri. To na ɗauko muku wasu waɗanda malamai ke ce musu ayatu shifa, su kuma ayoyi ne na neman waraka na rashin lafiya, saboda wani ba sihiri ba ne, rashin lafiya ne gare shi. To waɗannan ayoyin malamai sun ambace su a matsayin ayoyi da suke bayar da lafiya ga wanda yake mara lafiya ne. Za a amfani da magaryan kaman wancan, amma kuma bambancinsu shine ayoyi. Su ayoyi ne guda shida. Na farkonsu shine wa yashfi sudura qaumin mu'minin, suratul Tauba aya ta 14. Daidai inda na karanta ɗin nan malamai suka ce daidai inda zaki karanta kenan, babu ragi babu ƙari. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, suratul Tauba aya ta 14. Sannan sai na biyun su ƙarƙashin wannan shine wa idha maridtu fa huwa yashfin, suratul Shu'ara aya ta 80. Wa idha maridtu fa huwa yashfin. Na uku shine qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri ko suratu Yunus aya ta 57.
Su guda shida ne malamai suka ce ba su da na bakwai a Ƙur'ani. An ɗauki na uku, sai na huɗu, ya min butuni ha sharabun ko na'am mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas, Suratul Nahli aya ta 69. Suratul Nahli aya ta 69. Sai mun yi sauri ko? Na biyar shine wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, Suratul Isra. Wannan ban riƙe ayan ba. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un, Suratul Isra'i. Na ƙarshe, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, Suratul Fussilat aya ta 44. Suratul Fussilat aya ta 44. Wannan shine abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Abinda malamai suke cewa shine duk wanda zai karanta waɗannan addu'o'in, a yi ƙoƙari a samu wanda zai iya karanta su da ikhlasin niyya, yana jin sakankan cewa na Allah zai amsa masa, sannan wanda ake ganin alaman nagarta na addini a tare da shi. Ke ce da kanki zaki, wani wanda kika ga kowata zai miki, duka ya halasta. Ina fata mun fahimta. Mafi dacewa dai ke ne kike cikin damuwa, in za ki fi kowa kila samun natsuwan zuci da kwaɗayin Allah ya amsa miki, amma dan wani yayi ba laifi ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. To wannan ina ga duk ai haƙuri a ajiye sai gobe mu bi ta kansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.